عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وعدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna safa wal marwa, wato lalle lalle as-safa da kuma marwa duwatsu ne guda biyu ƙanana waɗanda suna a kusa da ɗakin Ka'aba. Duwatsu ne guda biyu, ɗaya ana ce masa as-safa, ɗaya kuma ana ce masa marwa. Suna kusa da ɗakin Alka'aba daga ɓangaren kaman asharq, wato kaman daga ɓangaren gabar na ɗakin Alka'aba, nan ne ake samun duwatsun nan guda biyu. To Allah yana cewa inna safa wal marwata min sha'airillahi, wato yana suna daga cikin alamomi na ibadan Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda su dama labarinsu a zamanin a jahiliya, ko kuma dai za mu ce labarinsu yana tattare da zuwan Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya kawo matarsa Hajara. Ita matarsa Hajara ya kawo ta ne nan a wadin ghaira zizar'in, wato ya kawo ta ne a wani wuri yana nan kaman daji, babu shuka, babu abinci, babu komai. Ya kawo ta ya aje ta a wurin. To lokacin da zai koma, shi Annabi Ibrahim alaihi salam da zai koma, sai ita Hajara ta kama kafansa ta ce masa, ina za ka ne, ya za ka yi ka zo ka aje mu a wannan wuri, babu abinci, ba mutane, ba komai? To sai ta ce masa, shin ka bar mu a nan, Allah ne ya baka umarnin ka aje mu a nan, ka bar mu a haka, ko kuma a'a wannan kawai ra'ayi ne irin naka? Sai Annabi Ibrahim ya ce mata, a'a, ai umarni ne daga Allah in bar ku a nan. To shi ne ta ce, to shi kenan, in dai umarni ne daga Allah shi kenan, ka yi tafiyanka. To ita ta zauna a nan, sai wannan wato tsakanin, wato tana kusa inda ya aje ta ɗin yana nan, wato kaman akwai ɗakin Alkaba ma a wurin, amma ɗakin Alkaban a ɓoye yake. A tun ɗaufan na Annabi Nuhu ba a san asas ɗinsa ina yake ba. To shi ne Annabi Ibrahim ne daga baya Allah zai zo ya umurce shi ya fitar da asas ɗinsa, wato iz yarfa'u alqawaida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna, wanda shi ma yana nan a ayoyin suna nan Alkur'ani. To kafin wannan da ya aje ta a wannan wurin, sai ta nemi tana buƙatar ruwa, wato ruwan sha, ita da ɗanta Ismail alaihi salam.
To lokacin sai ta je ta ga wani alama kaman ruwa haka a ɗayan dutsen, dutsen Asafa kenan. Sai ta gudu ta je, in ta hau sama, dama idan wuri ne na sahara, to in ta je can ta duba Safa, sai za ta ga kaman irin walƙiya irin na rana haka, sai ta ga dutsen ya zama kaman akwai ruwa haka a wurin. To in ta je, yaron kuma yana nan yana kuka. To in ta je can sai ta ga babu alamar ruwan. In ta juye sai ta ga kuma Marwa. Marwa kuma shi ma wani dutsen ne daban, duwatsu ne suna kaman kusa da juna haka. To in ta hau Safa za ta ɗauka kaman ruwa ne, sai ta koma a Marwa, dutsen Marwa kenan, nan ma za ta ga babu ruwan. Ta sake zuwa, shi kuma ga yaron yana nan yana kuka, yana buƙatan ruwa saboda ƙishirwa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala, mujiza ta faru kafin ta yi wa'annan ashwat, lokacin da tana ta tafiya Safa ta je Marwa, tana ganin tana neman ruwa. To sai da ta yi ashwat, sai da ta tafi Safa ta koma Marwa, ta tafi Safa ta koma Marwa har so bakwai. To wannan shine abin da ake ce masa as-sa'i, wanda daga baya ya zo ya zama wani ɓangare ko kuma wani rukuni na hajji. Idan mutum ya tafi hajji, to ya zama farilla a kansa ya tafi nan Safa da kuma Marwa. To wayannan wuraren guda biyu da ta tafi, tana komawa sai ta ga wata mu'jizan Allah, sai ruwan ya bulbula ko ya fara fita ƙarƙashin kafan shi Annabi Ismail alaihi salam. To da ta zo sai ta ga wurin irin kaman akwai alamar ruwa haka, sai ta ɗan fara bubbuga shi, tana cewa zammi zammi haka, wato kaman tana cewa zammi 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 zammi, wato ka taru, da yaren nasu kenan, zammi zammi, kaman ruwan ya taru, ta jamma, zammi zammi, ka jamma, ka taru, ka taru, ka taru, har ruwan ya fara taruwa a wurin. Sai ta ɗau ruwa ta bashi ya sha, ita ma ta sha wannan ruwan. To shi wannan ruwan shine wato bi'ir Zamzam kenan. Wato daga kalman zammi zammi ɗin nan da ke faɗa ne sai aka sa masa sunan Zamzam. Yanzu akwai ruwa da ake ce masa ruwan Zamzam. Kuma wata babban mujiza ce, rijiyan nan, wurin nan sahara ne, ba ma alamar ruwa a wurin, amma kuma Allah subhanahu wataala sai ya sa wannan ruwan ya zama rijiya, wanda yanzu mutanen duniya gaba ɗaya kusan miliyon 2 da wani abu, in an je hajji kowa zai sha, ya yi wanka, ya ɗauka kuma ya zo da shi garinsu. Kai in ma ka je yawo yanzu kamar shaguna irin 'yan Islamic medicine ɗin nan, duka za ka same shi a wurin. To wannan wata mujiza ce wanda ta faru, kuma har yau ruwan nan yana nan. To a wancan lokaci, a bayan ita a Saida Hajara alaihi salam da ta ba wa shi yaron ruwa, daga baya sai ita wannan bi'ir ɗin ta ɓuya, an rasa ina take. Sai ana cewa a labarai, kamar da malamai suka faɗa, suka ce Abdulmuttalib, wato kakan Annabi alaihi salatu wassalam, shine ya yi mafarki, Allah ya nuna masa inda rijiyan take, wato inda rijiyan take. Sai ya je aka fara aka tona, sai aka sake samun shi wannan ruwan Zamzam ɗin nan, wanda har yanzu ana sha. To shi wayannan duwatsun nan shine wannan dutse ana ce masa Safa, wannan kuma ana ce masa Marwa. To inna Safa wal Marwata huma jabalani saghirani min qurbi al-Kaaba min ma'alim ad-din, wato suna daga cikin alamomi na addini, allati ta'abbada Allahu ibadahu bis-sa'i bainahuma, wanda Allah ya sa wayannan duwatsu sun zama wani sashe na ibada, bayinsa za su yi ibada da wato kaman tawaf kenan, la Safa as-sa'i, za su yi sa'i, su hau Safa su sauka Marwa, su hau Safa su sauka Marwa. To idan mutum ya je, faman hajjal baita, idan mutum ya tafi ya yi hajji ko kuma ya tafi umra, to fala isma alaihi, babu laifi Babu laifi tattare da shi wajen yin wannan sa'ai, ya je ya hau Safa sai ya dawo Marwa, ya sake zuwa ya hau Safa ya dawo Marwa, har ya yi wa'annan ashwat ɗin nan, ashwat guda guda bakwai. Babu laifi ya yi wannan. Abin da ya sa aka ce fala isma alaihi, wato babu laifi ya yi, kai ba ma wai babu laifi ba, ya zama wajibi, ya zama kaman rukuni ne daga rukunan hajji. Abin da ya sa aka ce fala isma alaihi, a zamanin jahiliya, wato bayan su Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam, mutanen jahiliya da yake babu annabi da zai guiding ɗinsu, ya nuna musu abin da ya kamata su yi, sai suka zo suka ɗaura gumaka, sun sa gunki babba a nan Safa, suka sake sa wani gunkin kuma a nan Marwa. To wayannan gumakan su Larabawa kenan a zamanin jahiliya, sai suka bar addinin Annabi Ibrahim, suka sa shirka a ciki, sun kawo gumaka, sai su je gurin shi gunkin Safa, in sun bauta masa sai su sake zuwa gurin gunkin nan wanda yana jabal na Marwa. To haka za su je su yi ta yi ibadansu. To da addinin Musulunci ya zo sai ya hana wannan. Annabi alaihi salatu wassalam ya tsarkake ɗakin Alkaba da wayannan duwatsun gaba ɗaya, an tsarkake su daga wayannan to gumaka. To shine aka ce fala isma alaihi, babu laifi, saboda su musulmi a lokacin suna ganin idan an ce musu ku yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to za su ga kaman an mai da su addini ne da wanda suna ganin kakanninsu suna yi da wajen bautawa gumaka. To sai ya zama wajibi, ya zama rukun daga cikin arkan na hajji. Wato shi hajji yana da rukunai guda huɗu. Rukuni na farko shine al-ihram, wato ɗaura niyya, da kuma daga miƙati inda za a je idan mutum Allah ya kai shi can, akwai miƙati, akwai inda in an kai sai a ɗaura niyya, a sa haram. In an sa haram sai a ce labbaika hajjatun ko kuma labbaika umra. Daga nan ne mutum zai yi niyya sai ya je nan ɗaki. To ita niyya, niyatu al-ihram ɗin nan shine rukuni na farko. Rukuni na biyu shine as-sa'i baina Safa wal Marwa, ko kuma zan ce cikin arkan guda hudun akwai as-sa'i, sai akwai tawaful ifada, wato tawafi da ɗakin Alka'aba kenan, sai kuma al-wuquf bi Arafa. Al-wuquf bi Arafa kuma shine za a tsaya a dutsen Arafa. Wa'annan guda huɗu su ne hajji. Idan mutum ya yi su, to shikenan ya riga ya zama alhaji. To duka kowanne ne yana da lokaci isasshe su guda uku, sai dai ita Arafa, ita al-wuquf bi Arafa, shi kawai yana da lokaci na musamman. Ranar da aka ce wannan rana ce ta Arafa, to da safe zuwa magariba mutum zai tsaya a wannan dutsen. Idan wannan lokacin ya wuce ka, to hajji ma ya riga ya wuce ka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa alhajju alhajju Arafa, wato hajji shine Arafa, wato shine babban rukuni a cikin wayannan rukuni guda huɗu. To as-sa'i baina Safa wal Marwa shi ma rukuni ne daga arkan na shi a hajji. To duk wanda ya tafi, fala isma alaihi, babu laifi yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya riga ya zama wajibi. Wa man fa'ala ta'at tawa'iyatun min nafsihi mukhlisan biha lillahi fa inna Allah ta'ala shakirun. Idan kuma mutum yayi tatawu'i, yayi wani aiki na alheri, to fa inna Allah ta'ala shakirun, Allah subhanahu wa ta'ala wato mai godiya ne, ya sakawa duk wani aiki da kai na ƙari kenan. Duk wani ƙarancin aiki da mutum ya yi na alheri, Allah subhanahu wa ta'ala zai saka masa da alheri. Alimun bi a'mali ibadihi, shi Allah masani ne da aikace-aikacen bayinsa. Fala yudayyuha, duk wani aiki da mutum ya yi shi, to Allah zai bashi ladansa. Wala yabkhas ahadan mithqala zarratin, sa'an nan Allah ba zai rage wa kowa cikin aikinsa da yayi na alheri ba. To wannan shine labarin As-Safa da Marwa. Shi kuma Zamzam, ruwan Zamzam wata mu'jiza ce babba, wanda yanzu a wannan zamani an ɗauki wannan ruwan an je an gwada shi a lab, wato kamar ma'amal kenan inda ake gwada jini da sauransu. Akwai lab da ake gwada har abinci maza a sa a san mene amfaninsa, mene yana ciki, mene babu a ciki. To da aka saka ruwan Zamzam sai aka samu yana da duk wani abu da ka sani wanda ake buƙatarsa a cikin ruwa, akwai ruwan Zamzam ɗin a ciki. Wanda sun san a harkan wannan ilimi, akwai su wai calcium ne, akwai su magnesium, akwai abubuwa dai ga sunan kala-kala. Har ma wannan abun da mutane suna amfani da shi suna sawa a ruwa kamar a pure water don ya tsarkake ruwa, ko kuma su sa cikin ruwa irin na gora ɗin nan. Duka wayannan abubuwan nan Allah ya sa suna cikin wannan shi ruwan Zamzam ɗin nan. Kuma ruwa ne mai albarka. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, "Zamzam lima shuriba lahu." Wato idan mutum ya ɗaura niyya yana son wani abu, yana buƙatan Allah ya bashi, to in ya sha ruwan Zamzam da wannan niyan, to Allah subhanahu wataala zai biya masa wannan buƙata. Zamzam lima shuriba lahu. Na'am, bismillah.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladzina yukhfuna ma anzalna min al-ayati, wato lalle lalle mutanen da suka ɓoye abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga ayoyi, ayoyi bayyanannu wanda sun tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya zo da shi. Abin da ya zo da shi shine Alkur'ani. To mutanen da suke ɓoye wayannan ayoyi bayyanannu, wanda suke saddakar da, wanda suke cewa Annabi alaihi salatu wasalam annabi ne daga Allah, sa'an nan kuma Alkur'ani daga Allah yake. Wato wayannan mutane su ne ahbarul Yahud, wato manya-manyan malaman Yahudawa da kuma manya-manyan malaman Nasara, wato Kiristoci kenan, da sauransu. Wayannan mutane wanda suke ɓoye ayoyi da kuma dalilai da suna tabbatar da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Yahudawa da Nasara da dai sauran mutane, wato ma anzalallahu min ba'di ma azharnahu linnasi, wayannan abubuwan nan duka bayan Allah subhanahu wataala ya nuna su dalla dalla cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi ne na ƙarshen zamani, kuma Allah ne ya saukar masa da Alkur'ani. Alkur'anin nan kuma ya yi magana akan Attaura da Injila. To wayannan mutane masu ɓoye wannan a sabida so son ransu, ula'ika yal'anuhumullahu, wato wayannan mutane da suke ɓoye gaskiya na annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ula'ika yatruduhumullahu min rahmati, wato Allah yakan kore su, Allah ya kore su daga rahamansa. Wa yadu alaihim bil la'nati jami'ul khaliqa, sa'annan duka halitta suna musu addu'a na la'ana, wato suna la'anta su akan wannan abin da suke yi na ɓoye gaskiya. Suna ɓoyewa, suna nuna wa mutane cewa annabi fa ba annabin Allah ba ne, saboda son ransu. Saboda shi Annabi alaihi salatu wassalam gaskiya ne, kuma littattafai na Bible ɗin nan, shi New Testament da Old Testament, duk da wannan barna da suka yi a ciki, don akwai maganganu da yawa nasu da suka shigar a ciki, suka sa son kai da sauransu duka, duk da wannan barnan har yanzu masu karanta shi, har yanzu akwai alamomi da suke nuna cewa akwai annabi na ƙarshe wanda zai zo, kuma yana kiransu cewa in ya zo a bi shi. Shi yasa yanzu idan sun shiga irin ɗakuna na ibadansu, da su Yahudawan da su ma Nasaran gaba ɗaya, Babu abin da suke yi kaman kaɗe-kaɗe da raye-raye. Shi ma wannan ɗin, duk da wannan ɓata shi da aka yi ɗin, da za a tsaya ne a karanta shi duk ranar Lahadi ko kuma ranar Asabar, wato ranar ibadan Yahudawa kenan, da za su tsaya su karanta wannan littattafan nasu, to akwai ayoyin tambaya da yawa da suke nuna cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne, wanda yawanci yanzu mutane da suka musulunta daga Kiristoci da Yahudawa duka wannan karatun wannan littafin ne yake sa su suna tambayoyi wa kansu cewa to ai gashi an nuna cewa akwai wanda zai zo a littattafansu na Turanci da wanda aka rubuta da Turanci da wasu ƙabilu gaba ɗaya, zai nuna maka cewa akwai wanda zai zo a ƙarshen zamani. Shi in ji Annabi Isa yana gaya musu haka cewa in ya zo a bi shi. To in sun tambayi manyansu waye ne shi wannan ɗin, sai su ce maka ka daina yin tambayoyi, shi addini mu baya son tambaya, saboda in kana yin tambayoyi to zaka sa shakku a zuciyanka. Shi yasa yawanci wanda Allah ya kira su addini, zaka ga masu zuwa su karɓi addinin Musulunci ba mutane ba ne ordinary, yawanci wanda suka yi karatu ne a cikin su sukan zo su karɓi addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci ya tafi daidai da fitra. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Illa allazina tabu, wato sai illa allazina raja'u, sai wa'inda suka koma a cikin wa'innan mutane wanda suke ɓoye gaskiya a cikinsu, sai wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu hidaya, sun koma wa Allah, sun zama masu gafara, suna neman tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala, mustaghfirina min khatayahum, wato suna neman tuba, suna neman tuba akan abubuwa da suka yi su mara kyau, wa aslahu, sa'annan kuma sun yi, wato wa aslahu, sun yi aiki na alheri, sun yi aikin kirki akan abin da suka ɓata shi, wa bayyanu ma katamu, sai kuma suka yi bayani dalla dalla abin da suka ɓoye na shi akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wa'anda a cikinsu wanda suka yi wannan, sun tuba wa Allah, sun nemi gafara, sun yi aikin alheri, kuma sun faɗi gaskiya akan addinin Musulunci da Alkur'ani da kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa ula'ika aqbalu taubatuhum. To wa'annan Allah subhanahu wataala yana cewa zan karɓi tubansu, wa ujazihum bil maghfirati, sa'annan wa ujazihim bil maghfirati, zan saka musu da zan yi musu gafara akan laifi da suka yi shi. Wa ana tawwabu, Allah subhanahu wataala yana cewa ni ne mai yin tuba wa bayinsa. Duk wani bawa wanda ya yi tuba wa Allah subhanahu wataala, to Allah zai yafe masa. Arrahimu bihim, mai jin kai da bayinsa. Iza wafaqatum at-taubatu wa qabiltuha minhum, wato in Allah subhanahu wataala ya karɓi tuban bawa, to shikenan Allah subhanahu wataala ghafurun ne rahimun, Allah zai tuba wa bayinsa. To wa'annan al-yahudu da su nasara wanda suka ɓoye gaskiya, a cikinsu an keɓe wasu wanda suka ji tsoron Allah, sun nemi tuba, sun tuba wa Allah subhanahu wataala, sun yi aiki mai kyau, aiki nagari, suka bayyana gaskiya na zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan Allah subhanahu wataala zai yi musu tuba, ya gafarta musu, kuma ya saka musu da alheri, saboda shi Allah subhanahu wataala ghafurur rahimun ne. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Innal lazina, kuma mutane, wato ka sani cewa lalle lalle mutanen da suka yi, wanda suka kafirce, jahadu al-iman, wato sun kafirce ba su yi imani ba, wa katamul haqqa, sai kuma suka ɓoye gaskiya, Wastamarru ala zalika, sun ci gaba da ɓoye gaskiya, sun ci gaba da ɓoye gaskiya, sun ɓoye imaninsu, ala zalika hatta matu, wa'annan sun ci gaba da wannan har sun mutu. Ulaika alaihim lanatullahi, wato wa'annan mutane su kuma la'anan Allah ta tabbata a gare su, Allah zai kore su daga rahamansa. Wa alaihim lanatul mala'ika, sa'an nan mala'iku ma za su la'ance su, mutane ma za su la'ance su gaba ɗaya akan wannan abun da suke yi na ɓoye gaskiya. Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Wato suna cikin, wato sun dawwama cikin la'ana da kuma wutan jahannama. Za su dawwama cikin la'anan Allah da la'anan mala'iku da la'anan mutane, kuma za su dawwama a cikin wutan jahannama. La yukhaffafu anhumul azab, Allah ba zai sawwaƙa musu wato azaba ba. Wala hum yunzaruna, wala hum yunzaruna, su kuma ba za a yi musu, ba za a sassauta musu ba, ba su da wani uzuri da Allah zai yi musu. Za a azabtar da su a cikin wutan jahannama, kuma la'ana ta ci gaba da samun su. Na'am.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Wa ilahukum ilahun wahid, wato Allah yana cewa ya ku mutane, ilahukum ilahun wahid, shi Allahnku, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wato mahaliccinku, Allahnku Allah guda ɗaya ne, shi Allah ɗaya yake. Wa ilahukum ilahun wahid, Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya ne a zatinsa da sunayensa da kuma sifofinsa, babu mai kama da shi a cikin aikinsa, babu mai kama da shi a cikin sifofinsa, shi kuma Allah babu mai kama da shi a cikin zatinsa. To Allah nan shi Allah ne na kowa da kowa. Ilahukum ilahun wahid, Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne, babu, idan an ce ilah shine wato kalman Ubangiji kenan. Ilahukum ilahun wahid, Allah ɗaya yake, wahidun mutafarridun fi zatihi, shi ɗaya ne, mutafarridun a zatinsa, mutafarridi a cikin sunayensa, mutafarridi a cikin sifofinsa da kuma aikinsa. Babu wani abun da Allah subhanahu wata'ala za a ce kaman ya kama da mutane. Shi yasa aya tana cewa laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'u al-basir. To shi Allah subhanahu wata'ala ilahukum ilahun wahid, ya ku mutane, Allahn kun nan fa Allah guda ɗaya ne, shi ɗaya ne zatinsa da sunayensa da sifofinsa da duka af'al ɗinsa, Allah guda ɗaya ne. La ma'buda bi haqqin illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahmanu shine mai rahama, al-munsifu bir rahmati fi zatihi, shine mai rahama wanda yake rahamansa ta shafi kowa da kowa da kuma af'al ɗinsa li jami'il khalqi. Ar-Rahimu, shi kuma Ar-Rahim wato mai jin kai wasu mu'minai. Idan an ce Ar-Rahmanu, to rahamansa ta shafi duka halitta, da musulmi da wannan ba musulmi ba, da kafiri da arne, duk dai halitta gaba ɗaya rahaman Allah ta shafi kowa da kowa. Arrahimu kuma rahama a keɓe take, wato ya keɓe ta wa mu'minai su kaɗai. Huwa Arrahmanu Arrahimu. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
نعم، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Wato inna fi khalqis samawati, lalle lalle a cikin halittan Allah wa sama, birtifa'iha, wato yanda Allah ya halicci sama, birtifa'iha, wato Allah ya halicci sama ga ta nan a tsaye, wattisa'iha wal ard, da kuma halittan wato ƙasa da duwatsu da su bijibaliha wa suhuliha wa anhariha wa ikhtilafil laili wan nahari. Sa'annan kuma Allah ya sa da wato wa ikhtilafil laili wan nahari, kaman dare da rana, dare da rana, wato dare da rana da tsayinsu, ko kuma a ce ƙasar ɗinsu, da kuma haskensu da duhunsu. Wa ta'aqubuhuma bi an wa ta'aqubuhuma, sa'annan kuma allati wal fulku allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, sa'annan kuma wato jirgi, ko kuma za a ce jiragen ruwa, ko alfulk allati tajri fil bahri, wanda take tafiya a cikin ruwa, bima yanfa'un nasa, tana ɗauke da abubuwa da mutane suna amfani da su. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da kuma abunda Allah subhanahu wataala ya saukar daga sama, wato ruwan sama kenan. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. Bayan ƙasan ta mutu, Allah ya saukar da ruwa ya rayar da ita. Wa bassa fiha min kulli dabbatin, sai Allah subhanahu wataala ya sanya da duk wani halitta, duk wani halitta dai abu dai mai rai, Allah subhanahu wataala ya sa a cikin wannan, wato a cikin ƙasa, a cikin ƙasa. Wa tasrifin riyahi, sa'annan kuma gudanar da abun da ya shafi iska, arrih, wato sarrafa iska, wasahabil musakhkhari baina as-sama'i wal ardi, da kuma gajimare ne ko me ake ce musu, as-sahab ɗin nan, as-sahabul musakhkhari baina as-sama'i wal ard, wato kaman gajimare wanda suna nan tsakanin ƙasa da kuma sama. La ayatin liqaumin yaqiluna, wa'annan abubuwan nan lalle lalle akwai manya-manyan ayoyi waɗanda mutane wanda suna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, wato lalle akwai abun tunani a ciki, akwai abun ta'ammuli cikin wa'annan halittu. To wannan aya tana nuna mana cewa wato Allah yana da ikonsa. In ka duba yanzu a khalqus samawati, shi sama ɗin nan da yanzu muke ganinsa, kaga ba shi da wani abun da ya riƙe shi, ba wani abun da ya riƙe shi. Yanzu duk wani abun da zaka gina a duniya dole ne ka sa masa foundation. Amma sama gashi Allah haka ya halicce ta, murtafi'a, tana da tsayi, gashi nan kuma tana da faɗi. Sa'annan kuma Allah da ikonsa ya halicci ƙasa. A cikin ƙasan nan gashi zaka duba cewa ƙasan nan kala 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 kala, akwai jibal, zaka ga wani ƙasan akwai duwatsu a wurin da su suhul. Wani lokaci za ka ga ƙasan ta yi sama, wata ta yi ƙasa. In ka duba kuma ikon Allah wajen wato halittan bihar, wato kaman su koguna kenan, kogi, da kuma ikhtilafin laili wan nahar, dare ga dare da lokacinsa, ga kuma rana. Yau yanzu dare, an juma kaɗan kuma shi kenan rana za ta fito. Ikhtilafin lail wato kaman a fituli wal qusur, wani lokaci za ga dare yana da tsayi, wani lokaci yana da ba shi da tsayi sosai. Wani lokaci a yanayin sanyi za ka ga kaman dare ya fi tsayi, a wani lokaci kuma za ka ga daren kaman ba shi da tsayi, ranan ne ta fi shi tsayi, da dai sauransu. To wa'annan duka ayoyi ne Na Allah subhanahu wataala. Sa'annan kuma az-zulmatu wan nur, da kuma ayo, akwai kuma aya na Allah subhanahu wataala a cikin jirgi. Shi jirgin nan, jirgin ruwa, as-sufunu jariya, wato safinan nan, ita ma abun mamaki ne da mutum zai yi tunani, ga ta nan tana tafiya a saman ruwa, ba za ta faɗi ba, sai ta tashi daga Najeriya ta ɗauki gangan fetur kusan dubbai a sa a cikin wannan jirgi, kuma ta kai har America, wani lokaci ta kai har ƙasashen Larabawa, ko kuma ta kai ƙasashe na Turai, ko ta kai China da sauransu. To irin wa'annan jirage, Allah subhanahu wataala da ikonsa ne ya halicce su. Su ma abu ne wanda ya kamata a ce mutum ya yi ta'ammuli a kansu. Kuma wa'annan jiragen nan suna ɗauke ne da abin da yake amfani wa mutane. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, kuma yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwa daga sama, wato ruwan sama kenan. Shi wannan ruwan saman, in mutum ya duba, shi ma wani abun ikon Allah ne. Da a ce idan mutum ya yi tafiya kamar da jirgin sama, in kana jirgin sama yanzu, in kuna tafiya za ku ga jirgin ta shiga gajimare, kuma babu ma alaman ruwa, kawai za ga hayaki ne kawai an shiga. Yanzu idan mutum bai sani ba zai ce kaman akwai ruwa ne sosai, jirgi ba za ta iya shiga a sama ba. To shi wannan gajimare da suna kawo ruwan, su kuma kawai kaman hayaki ne suke wannan, suna shawagi a sama. Amma kuma Allah subhanahu wataala da ikonsa sai ya saukar da ruwan sama daga wayannan gajimarai. Wannan ruwan kuma da aka saukar, fa ahya bihi al-arda, sai Allah ya rayar da ƙasa wanda da ta mutu. Yanzu idan mun duba ƙasan nan a damuna, za ka ga shuka ya fara fita. Yanzu da zaran an ce damuna ta tafi, to shikenan, ko ka shiga gonaki za ka gansu gaba ɗaya a bushe. Amma da zaran ruwa ya sauka, sai ka ga Allah ya rayar da ƙasa ta sake samun rai, su bishiyoyi ne, su abin itace ne da sauransu, za ga sun fara yin girma. To fa ahya bihi al-arda fasarat mukhdarratun zati bahjatin ba'da an kanat yabisa wa ma nasharahu Allah fiha min kulli ma dabba. Sai kuma Allah subhanahu wataala yayi nashir, ya yada abubuwa dai ga sunan ba iyaka, abubuwa dai masu rai zaka gansu, daga su dabbobi ne, ko irin su macizai ne, su kunami ne, su abubuwa dai ga sunan babu kala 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 kala, Allah subhanahu wataala ya yada su a bayan ƙasa. To wa'annan da kuma iska, iskan nan da take tafiya, wani lokaci ta tashi daga can gabar ta yi yamma, wani lokaci ta tashi daga yamma ta yi gabar. To wa'annan duka ni'imomi ne manya-manya wanda ya kamata bani Adama ya gode wa Allah akan wa'annan ni'imomi. Sa'an nan wa'annan ayoyi ne ga duk masu hankali. Duk mutumin da Allah ya masa hidaya, to su kaɗai sun ishe shi ya san cewa Allah subhanahu wataala yana da iko. Kuma shi Allah, idan kana son ka san Allah, malamai sun ce kada ka yi tunani akan ya yake. Duk lokacin da kana tunani akan Allah nan ya yake, to za ka ɓata, sabida ya fi ƙarfin hankalinmu. In kana son ka san Allah, malamai sun ce to ka tuna, ka yi tunani, ka yi ta'ammuli akan halittansa. To in ka yi ta'ammuli akan halittansa, za ka zo ka san Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamin ma'arifa suna cewa kullum mutum ya yawaita tunanin halitta, ya Allah ya halicci sama, ƙasan nan ya take. Idan ka ce za ka yi tunani ne akan zatin Allah subhanahu wataala, to wani lokaci sai ka yi taswirinsa kaman ya yake ne. In ka fara taswirinsa a kanka, sai ka ɗauka kaman shi ma jiki ne, yana wani wuri ne na musamman inda ya keɓe da sauransu. Shi yasa malamai suna cewa laisa kamislihi shay, shi Allah babu wani abu wanda ya kama da shi. Duk wani abun da ya zo kanka akan Allah subhanahu wataala, to wannan ba Allah ba ne. In dai duk wani abun da ya zo kanka kai taswirinsa cewa kaman Allah ne, to shi ba Allah ba ne. Allah subhanahu wataala ba a kamanta shi da komai. In kana son ka san Allah, to ka yi tunani akan halittansa, kan irin wayannan ayoyin nan. Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci dare da rana, gashi ya yi jirage suna tafiya a cikin ruwa ba sa faɗuwa.
Ya saukar da ruwa, ga iskoki, wannan iskan ta yi nan, wannan iska ta yi can, ga sama ga ƙasa. To wannan shine zai baka ma'arifa, za ka san Allah subhanahu wata'ala. Sa'annan kuma abin da zai ƙara maka ma'arifa, kana son ka san Allah subhanahu wata'ala, to ka yawaita zikirinsa, ka yawaita zikiri, ka yawaita la ilaha illallah, ka yawaita istighfari, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. To daga nan in Allah da za ka ga ma'arifanka za ta ƙaru, saboda ma'arifa ma ta bambanta daga wani zuwa wani. Yanzu yaro ƙarami in ka zo ka tambaye shi, in ka ce masa Allah, to shi yana da nasa fahimta akan Ubangiji, haka za ta bambanta da wani babban mutum. To manyan mutane ma haka, su ma ma'arifansu ta bambanta. To ma'arifa tana buƙatan mutum ya yawaita zikiri, ya yawaita ta'ammuli, ka yi tunani akan halittan Allah subhanahu wata'ala, har za ka zo ka san Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Wato bayan wa'annan dalilai da aka kawo, wato wanda ayan nan ta faɗa, ayan da muka karanta ta inna fi khalqis samawati wal ardi ɗin nan, akwai dalilai da yawa wanda za su tabbatar maka cewa Allah subhanahu wata'ala a qadirun ne, yana da iko akan komai da komai. To wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, duk da wa'annan abubuwan nan da aka faɗe su, sai akwai wani sashe daga mutane, man yattakhidhu min dunillahi andada, akwai sashe daga mutane har ila yau kuma sai su ɗauki, wato sai su ɗauki su yi wa Allah subhanahu wata'ala abokin tarayya. Wa ma hazihi al-barahin al-qa'ida, za ga mutane sun ɗauki, wato sun yi wa Allah subhanahu wata'ala shirka, sun ɗauki abokin tarayya. Man yattakhidhu min dunillahi andadan, min dunillahi, sai su ɗauki gumaka ko kuma abun bautawa daban, ko kuma su sa wasu mutane su ɗauke su, su ce musu su ma Allah ne, kamar yadda mutane da suka ɓata suke yin wannan. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai sashe kuma daga cikin mutane wanda suke yi wa Allah subhanahu wata'ala abokin tarayya daga asnam, wato gumaka da sauransu. Yuhibbunahum ka hubbillah, kuma sai su so wa'annan gumaka da ko kuma mutane da ko kuma wasu abubuwa dai wanda suke yin tarayya da Allah subhanahu wataala, su yi shirka da su. Yuhibbunahum ka hubbillah, za su so su kaman yanda ake son Allah subhanahu wataala. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma wa'anda suka yi imani su lalle lalle suna son Allah subhanahu wataala. Walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. Walau yara allazina zalamu, to mutane da suka zalunci kawunansu, azzalimai, da za a nuna musu azaba, da za a nuna musu azaba da ake yi wa mutanen da suka yi shirka sun yi tarayya da Allah subhanahu wata'ala, to da za su san cewa Allah subhanahu wata'ala annal quwwata lillahi jami'a, wato ƙarfi da iko gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wata'ala, wa anna Allaha shadidul azab, wato Allah subhanahu wata'ala wato azabansa yana da girma, azabansa yana da raɗaɗi. Wannan aya tana koya mana cewa mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala, kar mu masa tarayya, kar mu masa tarayya, wato kada Kada mu bauta wa wani Allah. Mu ɗauka cewa shi Allah subhanahu wata'ala shi ne mai kowa mai komai, shi ne zai bamu, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayarwa, shi ne mai iko, shi ne wanda zai karɓi addu'anmu. Kada mu nemi taimako a gurin wani mahaluki. Idan ma ka nemi taimako a gurin wani mahaluki, ko ma wannan mahalukin nan ya zo ya maka wannan abin da kake buƙata, to ka ɗauka daga Allah yake. Yanzu akwai kaman wasu kafirai, kaman yanzu mutanen Indiya, kaga su gaba ɗaya ma da suka ɓata, ai bautawa wa shanaye ma suke yi, suna bautawa shanu. In ka je kaman China za ka same su kuma suna bautawa gunki. To wannan duka wato Allah subhanahu wata'ala baya so. An fi son mutum ya so Allah, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci bautawa gumaka, ya nisanci neman taimako daga wani. Duk wani abun da zaka nema, ka nema daga Allah subhanahu wata'ala kai tsaye. Na'am.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Na'am, istabarra allazina tubi'u. Istabarra allazina attubi'u law anna lana, istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wato lokacin da wato istabarra allazina tubi'u, mutanen da wanda aka yi tarayya da su da Allah subhanahu wata'ala, akwai lokacin da za su ga azaba, sai su wayannan za su kaman za su yi tabarru'i, su nisantar da kansu daga mutanen da suka bi su. Wato idan mutum ya bi wani Allah ya bauta masa, ko gunki ne, ko mutum ne, ko wani mahaluki ne, to ranar tashin alkiyama wayannan wanda ka bauta musu, wanda ka nemi taimakonsu, wanda ka yi musu shirka, to wayannan za su zo su bar'anta kansu daga gare ka. Istabarra allazina tubi'u inda mu'ayanatihim azab al-akhirah. Wato lokacin da wayannan wanda aka bi su an bauta musu, da za su ɗanɗani azaba, to sai su fita su ce gaskiya mu fa ba mu san da zaman ku ba. Ya tabarra'a ar-ru'asa'u al-matbu'un, wato su wayannan shugabanni da kuma gumaka da mutane da aka bi su an bauta musu an bar Allah subhanahu wata'ala, za su zo ranar alkiyama su bar anta kansu daga mutanen da suka bi su, wanda suka bi su, man ittaba'ahum. Wa tanqadi bainahum kullu salat, alaka tsakanin su za ta yanke, za ta yanke. Za su gaya musu cewa ni fa ban gaya maka ka bauta mun ba, ban sa ka ka zo ka nemi taimako na ba, ban ce ka zo ka bauta mun ba, ban ce ka haɗa ni da Allah subhanahu wataala ba. Shi fa wanda aka haɗa shi da Allah ɗin, shi da kansa zai bar an da kansa in ya ga azaba daga wanda ya bi shi, ya ce a ban san da zaman ka ba. Wa tanqadi bainahum kullu salat allati tartabutu fi biha fi dunya, duk wata alaka da suka yi da wayannan mutane, to Allah subhanahu wataala zai yanke wannan alaka daga tsakaninsu. Walittiba waddin wa ghairi zalik, duk wani bi da suka yi, to Allah subhanahu wataala zai sa su, wato su wanda aka bi su din za su ce mu fa ba mu san da zaman ku ba, ku je ku nemi wanda ya ce muku zai taimaka muku ranar tashin alkiyama, ko kuma za ku bi shi a ranar alkiyama. Istabarra allazina tubi'u min allazina tabau wa ra'u al'azaba, da za su ga azaba, wa taqadda bihim al-asbab, duk wani hanyoyi na neman taimako duka za su zo su rasa su gaba ɗaya. Wayannan ayoyi duka suna nuna mana cewa mu kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada. In za mu nemi taimako, mu nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala, kada mu masa abokin tarayya. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai kowa mai komai. Duk wani abin da ya faru da kai, ka ɗauka daga Allah ne. In ma alheri ne, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara. In ma wani abu ne na bala'i, to sai ka yi haƙuri da wannan abin da ya faru da kai, kana mai yawan cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani abin da ya same ka, Allah ne ya ƙaddara zai same ka. Duk wani abin da ba zai same ka ba, Allah ya ƙaddara ba zai same ka ba. Mutum ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, sa'an nan kuma ya nemi taimakonsa a duk wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su don su. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Na'am. Fi nan ba? Lokaci yayi. Alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda ko kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Allah ya karɓi azuminmu, ya karɓi tilawanmu. Kowa cikin bayinka wanda ya zo nan yana da buƙata. Ya Allah, muna roƙonka da alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Kai ka san halin da ake ciki na yanzu, hali ne wanda mutane bayinka suna shan wahala wajen abinci da sha da zaman lafiya. To Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka sawwaƙa mana rayuwa. Allah, ka sa abinci ya yi arha wanda zai yalwa, kowa ya samu. Ya Allah, Allah ka biya mana bukatanmu gaba ɗaya don alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت رجاءنا. وكم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك عندها شكرنا، وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك صبرنا. فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند بليته صبرنا فلم يخذلنا، ويا من رآنا على الخطايا فلم يفضحنا، يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا، ويا ذا النعماء التي لا تحصى. نسألك أن تصلي على سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم. وبك ندرأ في نحور الأعداء والجبارين. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا والآخرتنا بالتقوى، واحفظنا فيما غبنا عنه، ولا تكلنا إلى أنفسنا فيما أضرنا. يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة، هب لنا ما لا ينقصك واغفر لنا ما لا يضرك، إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا ورزقا واسعا، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس، ونسألك السلامة من كل سوء، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله.